Shin a iya yin na addu'a bayan an sallame sallah ko ba za a yi ba? Ina fatan fahimta. Akwai wanda kai tsaye suna ganin ba za a yi addu'a ba bayan an sallama sallah. Daga cikinsu akwai Shekul Islam Ibn Taymiyyah al-Harran. Ina fatan fahimta. Cikin Majmu'ul Fatawa, ina jin majalis 22 ba na manta ba, ya tattauna matsala din, yana gan cewa a'a, ba za a yi addu'a bayan sallah ba. Akwai wanda kuma suna ganin a iya yin addu'a din bayan sallah din, musamman irin su Ahmad bin Hanbal, irin su kuma Shekul Abin nan Malam Nasir Albani, Uthaymin da Bin Baz da sauran malamai ke ciki yanzu. Amma akwai tafsilat. Ina ganin bari mu kanta wani bahasi da Mal Al Adam Itobi ya kawo shi a cikin wannan littafi nasa. Amma can ba za ka koma mai littafin a cikin shafi na 180 daidai da ɗaya, shafi 181. Ku yi haƙuri mu bi matsalolin nan, za mu bi shi a hankali ɗaya bayan ɗaya. Dalili, saboda kakkai abu a bisa jahilci, kuma za ka iya samun wata na ɗauko wannan rikicin ka ji ana ta hayaniya a social media akan wannan abun. Ina fatan fahimci wannan abun. Yawwa, kuma watakila kama ya gabata ma ka ji wasu hayanai da yawa akan wannan matsala ɗin. Malam Ali Adam Al-Ethiopi ke cewa, ko kuma Muhammad Ali Adam Al-Ethiopi ke cewa, al-mas'alatu rabi'a, a wannan shafi ce mas'ala ta huɗu, fi hukumi du'a ibada salatil makatuba, hukuncin addu'o'i bayan an sallama sallolin farilla. Malici qala al-imam Ibn Rajab rahimahullahu ta'ala, al-imam Ibn Rajab al-Hanbali, Allah ya rama, yake cewa istahabba aidan ashabuna ya'ani al-hanbaliya, ya ce hawa yau mutanenmu 'yan mazhaban hanbaliya sun so, wa ashabu Shafi, da mutanen mazhaban shafi'iyya, addu'a aqiba as-salawat, sun so a ringa yin addu'a bayan sallame sallah. Wa zakarahu ba'du shafi'iyya ittifaqan, wasu cikin shafi'a ke cewa ittifaqin mazhaban ne cewa an so yin addu'a bayan an sallama sallah. Wasadallu bi hadisi Abi Umama, sun kafa hujja da hadisin Abi Umama radiyallahu anhu, Allah ƙara masa da ƙala ce qila li rasulillahi sallallahu alaihi wasallama, an ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ayyu du'ai asma'u, wacce cikin addu'a ce ta fi saurin amsuwa a wajen Allah Maɗaukakin sarki? Ƙala, sai ya ce jawful laili al-akhir, cikin duhun dare na ƙarshe. To sanda aka tashi ka addu'a, ba wani lokaci za ka addu'a irin wannan lokacin, cikin duhun dare na ƙarshe. Wa dubur salawatil makatuba, da bayan salloli na farilla. Akhrajul Imam Ahmad wa Tirmidhi wa hasanahu. Imam Ahmad ya fitar da hadisin, Imam Tirmidhi ya fitar da hadisin, kuma ce hadisi ne hasan. Wannan shine hujjar yan Hanbaliya da yan Shafi'iyya da suka ce za a yi addu'a bayan an sallame sallah. Wa akhraj al-imam Ahmad wa Abu Dawud wa Nasa'i bi isnadin sahihin. Hawa Imam Ahmad da Abu Dawud da Imam Nasa'i sun fitar da isnadi ingantacce an Uqbah bin Muslim da Uqbah bin Muslim an Abi Abdurrahman al-Hubali, daga Abi Abdurrahman al-Hubali, an Sunabihi, daga As-Sunabihi, an Mu'adh bin Jabal radiyallahu anhu, daga Mu'adh dan Jabal, Allah kara masa yadda, annan nabiy sallallahu alaihi wasallama akhadha bi yadihi yawman, cewa tarar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya kama hannunsa, thumma qala, sannan sai ce ya Mu'adh, ya ce ya kai Mu'adh, inni la uhibbuka, lalle ina kaunarka. Tirka shi, wannan mutum ya more malam. Annabi Muhammad ya kama hannunka ya ce yana son ka. Ina fatan fahimta. Kaga mutum ya gama morewa kenan ko? Kaga wannan kuma kaga yan Shi'a da ke cewa saboda annabi ya ce inni lauɗiyan nan rayata, hadisi na Bukhari makon da ya gabata, lauɗiyan nan rayata gada rajula yuhibbuhu Allah ko, suka ce wannan falla ce a Sayyidina Ali ba shi kaɗai kaɗai ta da wannan kalmar ba. Yanzu gashi mun kanta annabi ya ce wa ne Mu'adhu inni la uhibbuka, la mutaukid ko kuma sai la muqasimi, lalle ina son ka ya kai Mu'adhu. Jama'a, na fata kun fahimci wannan abun. To ya ce inni la uhibbuka, dan haka ina kaunarka ya kai Mu'adh. Fa qala ku Mu'adh, sai Mu'adh ya ce da manzon Allah, bi abi anta wa ummi ya Rasulullah, na baka fansa uwata da ubana ya manzon Allah, wa ana uhibbu, ni ina son ka. Qala, sai ce usika ya Mu'adh, annabi ce ya Mu'adh, ina baka wasiya, la tada anna fi duburi kulli salatin, bayan kowace sallah kakkai sake da wani abin zan gaya maka, an taqula, ka ringa faɗan cewa Allahumma a'inni ala dhikrika, Ya Allah, ka taimaka mu wajen ambatanka da tuna ka a zuciyata. Domin azzikiru akwai kalbi, akwai lisani. Ina fatan fahimta. Sannan kuma akwai jawarih, shine a baki, zuciya kana tunanin da Allah, bakinka ambata. To kana roƙon Allah ya taimaka, Allah ka taimaka mu akan ambatanka. Wa shukurika, Allah ka taimaka mu wajen godiya gare ka. Wa husni ibadatika, da kyautata bauta gare ka. Annabi ya ce Mu'az haka. Kala sai ce wa ausa bi zalika Mu'adhu as-Sunabihi. Mu'adh ya zo kantar ɗalibinsa as-Sunabihi, shi ma sai ce to ni ma ina son ka dan Allah kakkai sake da wannan addu'o'in, kai ma ka ringa yi. Wa ausas Sunabihi, shi ma as-Sunabi da ta kanta nashi ɗalibin shine Abu Abdurrahman. Ya kada da Abu Abdurrahman sai ce usi wa ausabi Abu Abdurrahman Uqba ibn Muslim. Ma'ana hadisi ya zama kenan cikin musalal hadisi, ya zama musalsalin ko qul ma ala wasfin ata mithlu amma wallahi an ba'anil fata. Ina fatan fahimta. To kaga kyawun misalin hadisi musalsal kenan. To wannan hadisi da malai kawo yana ishara akan mene? Annabi ya koya Mu'azi yin addu'a bayan sallah. Kaga wannan yana ga cikin dalilan yan Hambaliya da Shafi'iya na cewa a yin addu'a mene bayan an yi sallama. Wa qala ta'ifatu min ashabina wa min ash-Shafi'iyya. Ibn Rajab al-Hanbali ke cewa wasu daga cikin mutanenmu da kuma 'yan Shafi'iyya suka ce yadda ul Imamu lil ma'mumina, liman zai addu'a, kun fahimta, walil ma'mumina zai addu'a gare shi da kuma mamu aqiba salatul fajri wal asri, bayan an gama sallar asuba da bayan an gama sallar asar. Li'annahu la yutanaffalu ba'dahuma, saboda ba za a ba nafila bayan waɗannan salloli din. Kaga liman ya tsaya na cewa ko ce salati 10, Allahumma kaza, yana ta yi, ba zai ɗauki hankalin waɗansu ba kenan. Wa zahiru kalamihim annahu yujhar, kuma zahir magana su shi liman zai bayyana da addu'a shi ne. Wa yu'minuna alai, su kuma mu sun ga cewa amin. Wa fi dhalika nazar. Ibn Rajab al-Hanbali sai ce amma fa akwai abu lura a wannan maganar. Anya wa qad dhakarna haditha du'a annabi sallallahu alaihi wasallam salati jaharan, ai mun ambata muku addu'ar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam bayan sallama daga sallah a fili. Wa annahu la yasihhu wa lam yasihha fi dhalika shay'un an salaf, kuma cewa shi annabi da ya bai wasu ba wasu amsa, sannan kuma bai inganta ba, kuma faufau ba zai inganta ba a ce an ruwaito cewa wani cikin salaf ya yi addu'a matsayin shi na liman mamu suna amsa ba, a samu wannan ba. Wal manqulu an Imam Ahmad, abin da aka ruwaito daga Imam Ahmad, annahu kana yajharu ba'd dhikri aqiba salati, cewa Ahmad yana bayyana da zikirinsa wasu ɓangare bayan ya gama sallah, kamar Allahumma anta salam minka salamun tabarakta ya zal yana bai da shi. Summa yusirrul baqi, sauran kuma sai su asirrance. Wa yaqilu tasbiha wat takbir wat tahmid sirran, idan zai wannan tasbihi da wannan tasbihi da ake bayan sallah da tahmid da kabiri asirrance yake yi. Waye da usirran kuma Imam Ahmad yana addu'a asirrance ne. Ina fatan fahimta. Kun gane abu? Wato yan Hambaliya sun ɗauko ta mas'ala cewa za a iya liman yana addu'a ana amsawa. Haka yan Shafi'a su tafi akan wannan abun, musamman mene bayan asuba da bayan al'asar. To amma sai ne maliki cewa to wannan fa aikin annabi, shiriya annabi akan haka take ba, shine hadin nabi sallallahu alaihi wasallama, shirya manzon Allah ba haka take ba. Sannan kuma shiriyar salafus salih, hadis salaf ba kan haka take ba, ba a samu ba, in ji Ibn Rajab a Hambali, ba kuma za a samu ba. Sai in ka san wa Ibn Rajab za ka gane mu kima wannan magana ɗin. Ya ce ba a samu wani daga cikin salaf ya taɓa sallah matsayin shi liman yana addu'a wasu na cewa amin. Ina fatan fahimci wannan abin. Ballantana ma a ƙara da cewa akan ta falakin nasu kafa 13, akan ta kaza, akan ta kaza. Allah sa in wasu na fahimta wannan abin. Malin sai ce wa min al fuqaha man yastahibu lil Imam du'a al ma'mumin akaba kulli salatin. Yace malaman fiqihu a cikin akwai wanda suke ganin cewa yana da kyau liman ya ringa addu'a bayan an gama sallah ga mamu, walaysa fi dhalika sunna. Ibn Rajab ce amma fa wannan bashi da madogara daga sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, wala atharun yuttaba'u, sannan babu wani athari wanda za a dogara gare shi a bishi daga cikin maganar tabi'a da sabai kenan. Inta kalam Ibn Rajab al-Hanbali, wannan shine ƙarshen maganar Ibn Rajab al-Hanbali bai tasarrufin ka duba sharhin Sahih Bukhari da yi.
Qala al-jami' afallahu anhu, shi Professor Muhammad ibn Ali al yake cewa hadha alladhi qalahu al-imam Ibn Rajab, wannan magana Ibn Rajab ya faɗa ta haqiqun nafisun jiddan, tantance magana ne mai kima sosai. Wa hasiluhu annahu yustahabbu dhikru wa du'a'u akiba salawat. Zancen dai a dunkule shine an so yin zikiri da addu'a bayan salloli almakatuba na farilla, wa anna dhalika min hadin nabi sallallahu alaihi wasallam wa hadi salaf, kuma yin haka yana ga cin shiryar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam kuma shiryar salaf ne. Wa in karihahu ba'dhum, ko da wasu daga cikin malamai suna ganin haka ba daidai ba ne, kamar Ibn Taymiyya kenan, walakin la wajha lahu, sai dai babu fuskar da zai dogara akan haka din. Faqad thabatat bihi ahadithun kathira, hadisai masu yawa sun tabbata akan haka. Kafin mu dora akan shi, abin da al'adu ke tunkar akan shi shine wannan kun cewa baya halasta, ba daidai ba ne yin addu'o'i jama'i, ko dai mufrad, shi liman ya ce jama'a ku daga hannu za mu yi addu'a, Allahumma kaza kaza kaza, bayan an gama sallah. Wannan bid'a ne jama'a, bai daga cikin shari'a annabi, bai daga cikin shari'ar salafus salih. In kuma akwai hadisi kwara ɗaya a kawo mana. Ina fatan fahimci wannan abun, dan ba zai yi ba in shiriya ce a ce annabi ya kasa yi al'ummarsa. Ɗaya kenan. Ina fatan fahimta wannan, a samu tabbacewa wannan bid'a ce ya ƙare a cikin addini. To abin da shi malam ke so tafi ahead akan shine maganar yin zikiri da addu'a bayan sallah. Shine sai ce an samu daga cikin shirin manzon Allah yana zikiri bayan ya gama sallah, sannan kuma yana yin addu'a bayan ya gama sallah. Sai ce saboda hadisai masu yawa masu zuwa. Min ha daga cikin hadisan ya ce hadithun Mu'adh bin Jabal al-madhkur, akwai hadithun Mu'adh dan Jabal wanda ya riga ya gabata, shine Allahumma inni ala dhikrika wa shukrika. Kaga wani ai ibada ce, an fahimta ko? Wa minha, daga cikin akwai hadisan ma akhrajahu al-musannif rahimahullahu ta'ala an al-Bara'i radiyallahu anhu qala, shine hadisin da Imam Muslim fitar da shi daga Bara dan Azib, Allah kara masa da ya ce kunna idza sallaina khalfa rasulillahi sallallahu alaihi wasallama, mun kasance idan muke sallah bayan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ahabbna an nakuna an yamini, muna so mu zauna a dama da shi, yuqbilu alaina biwaji, saboda yana fuskanto mu da fuskarsa. Qala, sai ce fa sami'tu yaqulu, watan sai na ji manzon Allah yana cewa rabbi qini azabaka yawma tab'athu ibadaka kenan ko au tajma'u ibadaka, ya Allah ka tsare daga azabaka ranar da zaka tashi bayanka, ko kuma ranar da zaka hada bayanka a waje guda ɗaya. Allahu akbar. Jama'a, in ya zan manzon Allah yana yawan wannan abin, an ji shi yana gama sallah ne yana addu'a cewa ya Allah ka tsare ni da azabaka ranar da zaka hada bayinka a waje guda ɗaya. Don Allah da ni da kai kuma a wani babu za mu ina muka ga lokacin hutu da kuma cewa mun shantake. Har annabi in zai bacci na wannan addu'a din, Allahumma ko rabbi qini azabaka yawma tab'athu ibadaka. Allah kyauta. To wannan kuma yana mana mene a fili manzon Allah wannan zikirin kenan ko wannan addu'a din ko. Wa minha, daga cikin hadisan dai ma akhrajahu an-Nasa'i fi sanihi an Ata ibn Sar. To a dunkule dai haka malam ya ci gaba da kawo waɗannan hadisai ga su na masu yawa waɗanda suke nuna cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yayi addu'a bayan ya gama sallah. Wal hasil, malam a can ƙasa ce a dunkule dai anna du'a bada salawatil makatuba mustahabun, yin addu'a bayan sallolin farilla abu ne mustahabi lil adilla kasira, saboda dalilin suka gabata. Wa qala al Imam Bukhari, Bukhari ko faɗa a cikin littafin sa kitabu da ake cewa babu du'a'i ba'da salati, babu da bayani addu'a, halascin yin addu'a bayan an gama sallah. Qala fil fatih, Ibn Hajar al Asqalani faɗa cikin Fathul Bari, wa fi hadhihi tarjama raddun ala man zama anna du'a ba'da salati la tushra'u aw la yushra'u. Wannan babi da Imam Bukhari ya kulla raddi ne ga wanda suke cewa ba a shar'anta yin addu'a bayan an sallama sallah ba, mutamassikan bi hadithin ladhi akhrajahu Muslim, saboda riko da hadisin da Muslim fitar da shi min riwayat Abdullah bin Haris, na riwayat Abdullah dan Haris, anna Aisha radiyallahu anha, daga Aisha Allah kara mata yadda, kana nabiyyu sallallahu alaihi wasallam, cewa manzo Allah sallallahu ya kasance idza sallama, idan sallame sallah, la yathbutu illa qadr ma yaqulu Allahumma anta salam minka salamun tabarakta ya zal jalal wal ikram. Allahumma anta, mun fasaran abin, kun fahimta? Wannan hadisi ya taba cewa annabi Aisha ta rawaito hadisi cewa annabin ya sallame sallama to ba dadewa ke a zaune ba, sai gwargwadon abin da ya ce Allahumma anta salam minka salam. To amma faɗin da cewa la yathbutu illa qadra ma yaqul Allahumma anta salam minka salam, me yake nufi tukuna?
Yana nufin kada a zikiri, kada addu'a? Kun fahimta? To wannan shi ne ɗaya daga cikin madogaran suka ce ba za a yi addu'a bayan an sallama sallah ba kenan. To amma mai fasara shine malam ke cewa wal jawabu, amsa akan wannan magana, annal murada bin nafil madhkur, abinda take nufi da kurta a cikin hadisin nata shine nafi istimrarihi jalisan ala hayatihi, shine kore ci gaba da zaman manzon Allah a yadda yake bayan ya gama sallah din. Kun fahimta? Qabla as-salami, kafin ya sallama din, illa bi qadari ma dhukira, sai gwargwadon abin da aka ambata. Kuma wannan shine sunna dama. Idan limai gama sallama zai zauna daidai inda yake ce ma astaghfirullah, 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 Allahumma anta salam minka salamu tabar, yana kal a yadda yake haka zai wannan addu'a din. Shine Aisha take kore cewa to baya zama irin wannan a daidai wannan lokacin sai gwargwadon abin da ya faɗi wannan Allahumma anta salam minka salamu tabarakta zil ikram din. Malam ke cewa faqad thabata annahu kana idza salla aqbala ala ashabi. Inda gane ba haka take ni ba, shine ai ya tabbata kuma in ya sallama yana wuga kuma ya zauna kalli sahabbansa har ya amsa fatoyi kuma. Kun fahimta ai? Fa yuhmalu ma warada min ad-du'a ba'da zalika. To sai a ɗauki hadisan suka zo suka nuna cewa ana addu'a bayan sallah a bayan kenan in annabi ya juyo din kenan. Ala annahu kana yaquluhu ba'da an yuqbila ala nasi, cewa annabi yana wannan addu'o'i ne bayan ya fuskanto mutane. Ina fatan fahimta. To bar mu yi wata magana. Malam ke cewa qala al-imam Ibn Qayyim rahimahullah ta'ala fil Hadi Nabawi. Ibn Qayyim yana faɗa a cikin littafinsa Al-Hadi Nabawi, shine na fan da Zadul Ma'ad da kenan. Yace wa amma du'a ba'da salam min as-salati mustaqbil al-qibla, yin addu'a bayan an sallame sallah mutum na kallon alƙibla, musamman liman, sawa'un al-imam wal munfarid wal ma'mum, musamman daidai ne da liman da mamu da wanda kuma shi kaɗai yake ba kowa ya bi ba ma. Falam yakun dhalika min hadi nabi sallallahu alaihi wasallama aslam, ya ce hakan bai daga cikin shiryen manzon Allah sallallahu alaihi asali. Kun baje Ibnu Qayyim ko cewa yin addu'a kana fuskanta alƙibla, kana gama sallah ka ɗaga hannu ka ce kaza, ko ma ka ɗaga hannu baka yi addu'a ɗin, ko kai kadai ko a mamu ko a liman, ya ce hakan ba shirin manzon Allah ba ne. Wala ruwiya anhu bi isnadin sahihin, ba a ruwaito haka ba da isnadi ingantacce, wala hasanin ko kuma hadisi hasan. Wa khassa ba'dhum dhalika bi salatil fajr wal asr, wasu cikin malamai sun keɓance halascin yin addu'a kamar da muka ji a baya cewa ka yi limamai su ansa bayan sallar al'asar da magarba, asuba da al'asar. Walam yaf'alhu an-nabi sallallahu alaihi wasallam, amma fa annabi wannan abun ba. Wala al khulafa ba'da haka li khalifu bayan shi ba su haka ba. Wala arshada ilaihi ummatu, kuma bai shirya al'umma sun yin haka din ba. Wa inna mashisanun ra'ahu man ra'ahu, kawai dai wanda yake wanda ya ga cewa abu ne mai kyau kawai sai ga ai haka din, iwadan mina sunna ba'daha, saboda ya canza ya zama madadin sunna bayan haka din. Kala sai ce wa amatul adiya almuta'alliqa bis sala, kusan dukkanin addu'o'i da suke da alaka da sallah, inna ma fa'alaha fiha, annabi yana addu'o'i ne a cikin sallah din kafin sallame. Wa amara biha fiha, kuma annabi umarci da addu'o'i ne a cikin sallah din. Qala sai ci gaba da cewa wa hadha huwa la'iq bi halil musalli, wannan shine dace da halin mai sallah. Fa innahu muqbilun ala rabbihi munajihi, domin ya fuskanci Ubangiji a cikin sallah yana gana da Allah. Fa idza sallama minha, idan ya sallame, in qata'atul manajatu, kuma gana ta yanke kenan. Wantaha mawqifuhu wa qurbuhu, sai zama matsayinsa kusan da kusancin da Allah ya yanke kenan. Fa kaifa yatruku su'alahu fi hali manajati, to taya mutum zai bar roƙon Allah madaukakin sarki a halin da suke gana da Allah, wal qurbi minhu, da kuma kusanci da shi, wa huwa muqbilun alai, alhalin Allah bashi saurare. Summa yasalu idan sarafa anhu, sannan kuma sai bayan ya sallame sannan ce zai addu'a. Ina fata kun fahimta, kun gane falsafa da ke cikin karatun. Shi Ibn Qayyim da malamin shi Ibn Taymiyyah sun gane to ai tunda kana sallah an ce almusalli, to yanzu zaka yi tsakaninka da Allah. Misali suka ce wai kamar shugaban kasa kira ka ganawa, kana da wata buƙata, kun zo ya baka saurare sosai, ya baka kunnuwa, kana da buƙata, za ka roƙe shi a lokacin ne ko sai ka bar fada an gama tattaunawa tukuna? Ina fatan fahimta. Shine falsafar da shi Malam Ibn Qayyim ya kawo akan wannan abun.
Da kuma malamin sa cewa a'a, ai tunda mutum na gano, to inda haka ne kamata duk addu'ar da kake da ita to ka shiga a lokacin da kuke ganawa da Allah din. Ma'ana duk addu'a zaka yi ta a cikin sallah kafin ka sallame sallah din. Wannan shine abin da Ibn Qayyim ya faɗa. Sai malam yake cewa to sun maƙala, sannan da Ibn Qayyim yake cewa walakinnal azkar alwaridata ba'da al-makatubati, sai dai zikirorin da suka zo bayan an gama sallar farilla, yusahabbu liman ata biha, an so ga wanda ya zo ya aikata wannan zikirorin da ake bayan an gama sallah, an yusalliya ala nabi sallallahu alaihi wasallama, ya salati ga annabi sallallahu alaihi wasallama ba da an yafruga minha, bayan ya gama na zikirori din. Ina fatan mutane suna tare da ni. Ma'ana yanzu ya zo ya gama Allahumma anta salam minka salamun tabarakta ya zakin la ilaha illa mukhlisin lahu din, duk kai subhanallah duk ka gama. Sai Ibn Qayyim ya ce to nan an so sai kai salati ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, waye da ubi ma sha, sai kai addu'a kuma da abin da kake so a lokacin. Wa yakunu du'a'uhu akiba hadhihi ibada athaniya, sai zama yanzu addu'arsa imizi bayan gama wannan addu'a ta biyu ne ta zikirori, ba bayan sallah mai sallah ba. Wahiya malace wahiya zikiru la li kaunihi hiya dubur salati, ya ce wannan shine zikiri ba wai dan ya gama sallah ba, ma'ana yayi addu'a ne bayan ya gama zikirin nan wanda ibada ce mai zaman kanta, ba wai ta yayi ne saboda an ce ayi addu'a bayan dubur salati ba. Wannan shine abin da Ibn Qayyim faɗa. In kun lura da kyau, me za mu fitar shi a cikin magana Ibn Qayyim? Wa zai yi min somadi din abin da ya faɗa a dunkule? Na'am.
A dunkule yana magana game da abin da yana bayani wajen ita addu'ar gaba ɗayanta zikiri ne, kuma za ka yi shi ne a daidai lokacin da aka yi bayani a kan shi.
Na'am.
To idan ka tashi kuma za ka yi ta ne a sigar da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallama. Na'am.
Ba za ka haɗa kuma da wanda kai kake so ka yi taka ta karan kanka.
Ba ka haɗa ba. To kun ji abin da malai ya faɗa, haka ne? To wai zai ƙara ya abba Qatada? Na'am.
Abin da na fahimta.
Na'am. Eh.
Ina magana zikirori da ake bayan sallah.
Na'am.
Idan ka gama waɗannan zikirori, to da kwai yiwuwar kai addu'a taka daban.
Na'am. Na'am. Na'am.
Bi ma'ana ya raba abin biyu.
Yawwa.
Wancan zikirori na sallar ne.
Very good. Na'am.
Wannan addu'a da za ka yi kuma wani addu'a ce wanda ita ma ibada ce.
Na'am. Barakallahu fik. Haka ne abun yake? In kun fita abin da kamar magana Ibn Qayyim yana cewa addu'ar da yake inkari ba za a yi bayan sallah ce bai daga cikin shida salaf shine da ka gama sallah. Amma inda bayan ka gama zikirorinka ne, to kana da maka addu'a din. Yace ma har sai ka ƙara da salati ga Annabi sallallahu alaihi wasallama. Ina fatan kun fahimci wannan abun. Allah samu dace. Haka yadda ka faɗa, haka abin da Ibn Qayyim Jauziya yake faɗa kenan. Kun fahimci wannan abun ko? To wallahi musta'an. Ina ganin bari mu takaita magana tunda kun ji daga maganin su masu wanda suke faɗa cewa eh da wanda suke ganin ba iya yi. Wannan magana Ibn Qayyim tana wakiltar masu ganin cewa ba iya yi. To amma akwai wata magana Ibn Rajab ya faɗa, shi ma ɗan Hanbaliya ne. Zan ga muku shi ne ke cewa wa fahima kathiru mimman laqinahu min al-Hanabila. Da yawa cikin waɗanda muka haɗu cikin 'yan mazhabar Hanabila sun fahimci anna murad Ibn Qayyim nafi du'a, cewa manufar Ibn Qayyim a wancan karatun shine cewa ya kora addu'a gaba ɗaya ba'da salati mutlaqan, bayan sallah kai tsaye. Walaysa kadhalika, ce ba haka abin yake ba. Fa inna hasila kalamihi annahu nafahu bi qaid istimrar al-qibla. In ka kalma gan shi ya kore ne idan mutum yana zaune a kallon alqibla. An fahimta ko? Wa iraduhu ba'da salami, da yin addu'a da ka gama sallama. Wa amma idan taqalaba waje, amma idan mutum ya kauda fuskarsa, aw qaddama al-adhkar al-mashru'a, ko kuma ya gabatar da zikirin da aka ambata aka shar'anta, fala yamtani wa indahu al-ityanu bi du'a hina idin. Da haka ba zai ba abin zai hana shi kawo addu'a ya roki Allah madaukakin sarki a wani lokacin. Intaha kalamul hafizi, wannan shine ƙarshen magana Hafiz Ibn Rajab al-Hanbali, Allah ƙara masa yarda. Wa huwa tahqiqun nafisun jiddan, wannan tahqiqi ne wanda yake mai kyau kware da gaske. Allah samu dace. To a gurje wannan magana shine Wannan magana Kano kai cewa akwai abin da sani wani dogon bayani akai shine akwai kuskure fahimta da nake gani akan matsalar. Wasu suna ganin kwata-kwata ma koya aka yi idan ka daga, idan kai addu'a bayan an gama sallah, to kai biɗa kawai. Ina akwai sun kai shi a matsayin mene? A matsayin biɗa. Ina fatan fahimta. Yes, akwai sur za ta zama biɗa, shine ka ce a wasu, ka wakilci wasu su karanta kaza, kai da liman ne ka ce su karanta kaza, kai masa addu'a. Wannan dukkan malaman suna sun ittifaqi akan cewa yin hakan biɗa ne. Ina fatan fahimci wani abu. Waɗanda suka ce a an so yin haka ba samo hadisi ko ɗaya ba kamar da malam ya faɗa. Ina fatan fahimci wani abu. Amma yin addu'a bayan an gama sallah, kamar yadda Malam Nasiruddin Albani, in ba na ma cikin Silsila Da'ifa ya faɗa a daidai wannan hadisi din, a cikin Silsila Sahiha, daidai wannan hadisi na Abi Umama, cewa a yana ganin Ibn Taymiyya ko dai bai fahimci hadisin ba ne ko kuma hankalin shi ya ɗauko, amma hadisai sun tabbata Annabi sallallahu alaihi wasallam yayin addu'a bayan an gama sallah. Sai al-Imam Nasiruddin Albani ya kawo hadisin "Allahumma inni ala dhikrika wa shukrika" da sauran hadisin da makarantu, ce to kaga wannan cewa Annabi yana yin addu'a bayan mene? Bayan an gama sallah. Ina fatan fahimta. To sai dai anan shi kuma Malam Nasiruddin Albani ya ƙayyade da cewa addu'a kada ta yi tsawo. Ina fatan fahimci wannan abun. Ya ce ƙayyadewa kada ta yi tsawo, kuma ya kwaɗaitar da a yi addu'a da abin da zo a cikin sunna ɗin. Amma babu shakka babu abin da zai hana mutum bayan ya gama zikirin da aka ambata yana da buƙata ya addu'a ɗin. A nan kuma Nasiruddin Albani ya ƙara da wata magana cewa to me hukuncin kuma ɗaga hannu a daidai wannan addu'a ɗin? Ina fatan fahimta. Bayan an sallah nan ma suka ce to wannan biɗa ne. Gaskiya ne, saboda ba a samu daga shirya ba a rawato ba cewa manzon Allah sanda yake wa'annan addu'o'i din yana ɗaga hannu a daidai wannan lokaci din. Ina fatan fahimta. Don haka za ka iya yin addu'a bayan an gama sallah, bayan ka kawo zikirori da suka tabbata. Ina fatan to babu laifi mutum ya addu'o'insa, ya roƙi Allah abin da yake buƙata ba tare da ɗaga hannu ba. Sai dai wata magana Nasiruddin Albani a nan wajen wanda ya tima ina ganin to akwai abin nan, dan ya ce idan sallar nafila ce ka gama za ka yi ma ɗaga hannu kai addu'a ɗin kuma. Ina fatan fahimta. To har yanzu ina ta bibiyan magana a auna cewa to me bambance farilla da nafila? In har za a tabbatar da ɗaga hannun bayan nafila, ina fatan fahimta, to me zai hana ita ma bayan farilla, musamman umumi ya zo cewa inna Allah hayyun karimun. Ina fatan fahimci wani abun. Amma abin da ke son tabbata a yanzu kafin in tabbatar da waccan magana da yake magana akai wajen ɗaga hannun shine tabbaci da ya tabbata ana yin addu'a bayan an sallama sallah, bayan an kawo zikirorin da ake bayan sallah. Ya halasta, ba wani abu insha Allah ta'ala. Allah samu dace. Amma magana ɗaga hannu, na fi fahimta magana Nasiruddin Albani cewa wannan zikirin da ake ba ɗaga hannu, kamar lokacin da ake addu'a, liman yake addu'a in an gama karatu ko abin nan ko abin nan, ba daidai ba ne wasu kuma su ga suna ɗaga hannu an gama kamar karatu muna addu'a yanzu haka ko to ba a samu daga shirya salaf kuma dan ana mutane su ɗaga hannu ba. Ina fatan fahimci wannan abun. A abin da yake shine kamar sallar juma'a liman na addu'a, shi ma ba a samu cewa mutane suna ɗaga hannu ba. Duk malamai sun faɗakar akan cewa ba daidai ba ne waɗannan abubuwa ɗin. Kawai dai babu laifin ka ce amin, wasu ka ce amin ɗin ma ka faɗa a sirrance. Allah samu dace. Wannan magana ta ɗan ja mana allo dan na san za ta iya jan magana, shi sa ne wannan bayani ɗin. Ga wannan bahasi a cikin wannan littafi na Al-Bahr al-Muhit Thajjaj, Sharh Muslim ibn Hajjaj, sannan haka Fathul Bari na Ibn Rajab al-Hanbali da Fathul Bari na shi wannan littafin na Malam Ibn Hajar Asqalani, hakan nan Majmu'ul Fatawa na Uthaymin da na Ibn Baz, hakan nan Fatawa Lajnat Da'ima, duka sun kawo nan cewa na halaccin yin addu'a bayan an gama sallah din, amma ba mubasharatan daga sallah masalla ba. Mutane su kiyaye. Allah sa an fahimta. To na ga lokaci tun da ana nuna mana yayi dan mu ƙara shi mu cike ƙasar ne shine lokacin insha Allah ta'ala za mu ja burki kuma ana.